Masu sauraron shirin Kukan Kurciya na nan Jakadiya Radio, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani dai, shirin Kukan Kurciya jawabi ne kan habarto muku lamuran siyasa na nan ƙasa Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Bubo nake lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A kuma yi sauraro lafiya. Yau kuwa Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura, shugaban ƙungiyar nan ta shinkafa da wake, ya ziyarci shirin Kukan Kurciya jawabi ne da zargin wasu malamai sun karɓi kuɗi, shi yasa suke sukan takaran Sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani. Ga Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura da jawabansa kamar haka.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, majibancin al'amarin dukkan wata halitta. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin mu sallallahu alaihi wasallama da alayen shi da sahabban shi da wanda suka ba da gaskiya da sha zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ka sa haka, Allah kuma ka sa muna ciki, amin. A bayan haka, dalilin da ya sa na kira 'yan jarida da safen nan don mu zo mu yi bayani dangane da 'yar takararmu, irin wasu hanyoyi da ake ta bi don a ga cewa ba ta yi nasara ba, mu kuma a ganin mu da izinin Allah nasara na tare da ita. Na farko, an bi ta maganan zaɓe, Allah ya ciyar da ita. An je kotu an rusa, an koma appeal, an sake an mayar mata. A wannan ya isa dukanmu mu yadda cewa wannan abu daga Allah ne. Shi Malam Nuhu da ya shigar da ƙara ya yarda cewa ba zai kai Supreme Court ba, ya yarda da hukuncin Allah kuma ya miƙa mata wuya. Amma abun mamaki, malam yana gani waɗanda suke tattare da shi da kuma waɗanda 'yan Najeriya a kashe mu ci yawa ta faɗi, da kuma waɗanda aka ba su kwangila don su kawo tseko a tafiyan da ake yi, suka shiga gidan rediyo suna maganganun da suke so. A inji duk wanda ka ji na kira sunan shi da sunan shi a ciki, don duk wani babban da ya ga wani abu na faruwa bai yi magana ba da hannun shi a ciki. Idan ka leƙa za ka ga wanda yake cikin gilas ba zai nemi wasan harbi ba, mai gidan gilas. A muna da zaɓe a gabanmu na zaɓen shugaban ƙasa, muna da zaɓen senata, muna da zaɓen reps kafin zaɓen gwamna da majalisa. Matan nan a matsayinta na senata ta kawo abun ci gaba wanda duk manyan nan ba wanda ya kawo. Ta wallahi dukansu. Ni ban cire maka wula kan kowa ba, ba wanda ya kawo abun da ta kawo na ci gaba.
Wasu na cewa irin waɗannan kalamai da kuke yi shi yake ƙara wato rura wutar rigimar idan aka ji kuna cewa babu wanda ya taɓa yin abin da ta yi.
To ɗaya, in akwai shi ina yake, sai ka gaya mana shi. Waɗanda su suke sa abun da ya sa muke abun da muke nan, ban yi niyya da na yi magana ba, cin fiskan yayi yawa. An yi na addini, na jam'iyya ba a yi nasara ba, an ɗauko na addini an sa. Ko jiya zuwa shekaran jiya an ba da kuɗi wa malamai, wanda har wani daga cikin malaman ya zama coordinator Dr. Umar Ardo, yake da shi ne ma ya kamata a tsayar. Sannan su abun da suke so, suna so su halatta haram, suna so su haramta halal. Shi yasa muke so mu gaya musu, ai an ba su kuɗi.
Malaman ne za su halatta haramun kuma?
Kwarai da gaske. Tunda in tafiyan zaɓe ne, na mace dai na namiji, namiji kuma da mace. Ai mutane guda biyu ne. Kana so ba ka so Adama mace za ka zaɓa. Idan ka zaɓi Fintiri ka zaɓi farauta. Idan ka zaɓi APC ka zaɓi Binani.
Alhaji Hussaini Gambo Bello na Kura, kamar ita hukumar da ke kula da kafafen watsa labarai ta haramta waɗannan sabili da dokan ƙasa bai haramta takarar mace ba.
dalilin da ya kata
Wataƙila wannan babi an riga da an kulle shi.
Dakata da Allah, idan aka ce ma an kulle babin da ake yi, in ana illa kan kar a yi magana. Waɗansu gidajen rediyo da suke ɗauka suke maganan nan kan ba su san da haramcin ba. Mu abin da ya dame mu da mu ba mu kai ƙara gurin kowa, gurin talaka muke faɗa a yanzu. Talaka su saurare mu su yi magana. Malamai an ba su kuɗi, waɗansu daga cikin miliyon 172,500. Ba zargi ba, ai sun fita gashi a social media. Kaga alan na gani, wani ya karɓi 500, wani ya karɓi 600, wani ya karɓi 400, wani duk sun faɗa.
Aka ce kuma kowaye a kawo mutum 41 ɗaya a local gama 21 nan, ya zama za a kawo mutane 861. Kuma ko
Malaman da kake magana fa kamar su yi mubaya'a ne ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar.
Bayan shi ai akwai wanda ya fitar da cewa ba za a zaɓa shi coordinator na malaman din gaba ɗaya. Ya fitar amce su raba malamai naira 200,000 waɗansu suna ba su naira 20,000, 10,000. An ce kuma su je bayan abin da suka karɓa fa su kyauta su, ai ana son kana shugaba kai adalci.
Shine
Wasu 'ya'yan jam'iyyar da suka fice cikin jam'iyyar sun ce azabtarwar da suka sha a hannunku shi yasa ya kai su ga ficewa masu jam'iyyar, har ma sun yi sanarwar cewa babu wata jam'iyyar APC da ta rage Adama.
To bari in gaya ma, ba da ni da kai muka zauna na gaya maka kwangila ka ba su ba. Muna nan da kai aka ɗauki mutane aka ce za a zo a yi magana, an yi appointment letter na mutanen da ba su kasa mutane 1000 ba, ana buƙata su haɗu a banquet hall akan cewa su PCC, Presidential Campaign Council na Bola Ahmed Tinubu da kuma ba Tinubu Foundation sun balle akan sun koma PDP.
Alhaji Hussein, watakila wannan mun ga hotunan wasu daga cikin mambobin wannan kwamiti wanda suka kasance a wannan wuri.
Ina zuwa, kakka yanke, kakka yanke mini. Ina da miliyan 25 suka karɓa. Sun manta akwai daga cikin su a gurin gwamnati.
A wurin wa kenan?
Wa ya gaya
Sun karɓa, ya wuce waya, sun karɓi kuɗi, kuɗi suka karɓa. Kuma duba mana, ina da fak na a hannuna fa kafin na yi maganan nan, ba na kwai na sai da zakara. Abun da ya kamata ai daga cikin su akwai wanda suka fita suka yi la'anta akan cewa duk wanda bai zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC ba Allah ya tsine mishi Adama. Wannan kan suna nema mishi ƙuri'a ne ko suna kora mishi mutane.
Na PDP ne ko?
Eh, na PDP haka ne. Ne abun da na faɗa ya ce duk wanda bai zaɓi ɗan jam'iyya shugaban ƙasan jam'iyyar PDP ba Allah ya tsine mishi albarka. Kaga wannan ba daidai ba ne. Idan ka tara al'umma Adama masu niyan zaɓen shi dazmi ba za ka zaɓe shi ba sai don wani ya ce Allah ya tsine mishi albarka. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ana mai da hannun agogo baya ne, cin fiska da kan cin fiska. Yau ka duba abin da matan nan ta yi. Yau idan ka ce ana maganan kyauta da kyautatawa da gina mutane, ta ware mota sama da guda 74 wanda ta je a filin Muhammadu Buhari Square. Ƙungiyoyi ba addini ba ƙabilanci ba ɓangaranci, kai har da 'yan wasa waɗanda ya kamata a ba su, an ba su motoci guda huɗu, amma gwamnatin jiha ta hana a je a karɓi na Adamawa United da kuma Adamawa Queens motocin guda biyu wanda aka sayi si naira.
Gwamnati kenan?
Na maka zargi yana na a guri aka bayar kuma sun ki zuwa suka ce ba ya wuce hujja, ai sun je.
Kana da hujjoji?
Akwai supporters waɗanda suka je, supporters suka je suka ce a ba su, kuma ita ta ne a ba wa official ne tunda ana tafiya ball na Adamawa babu abun nan mota sai an ɗauki motan haya. Yau gashi yar takara ta ɗauka ta bayar, ai wannan mugunta ne.
Amma baka ji magoya bayan sun ce da ya kamata maimakon wannan motan da ta siya da kuɗin ta bayar a gyara motocin da suke jibge suka lalace a maimakon wannan mota ba?
Wani motoci ne suke jibge?
Motocin Adamawa United,
Adamawa United kam ai bata shigo gwamnati ba, yanzu ne take kallo ana in motoci na ita gwamna ne. Ai gwamna ne ya kamata ya gyara ya sa su akan hanya. Abun kunya ne a ce motan yan Adama suna tafiya wasa, kai har ya zama fa yan Adama yanzu ba su da inda za su yi wasa, babu shi don babu stadium.
Alhaji Hussein,
Amma sun ce su ba su da maka. Shi yasa sai yanzu ma suke ji korafin daga bakin ku yan adawa.
Suwa? Akan me ba su da motocin shiga?
Maganan Adamawa United ba ta da motocin shiga.
To yanzu ga ai yanzu ga shi ya bayyana tunda sun zo hada yan wasanni ne an ta bayar. Ni abin da yake bani mamaki ba yake bani kunya ba, ba yadda za a ce gwamnati na kowa da kowa ne. Bari in baka misali, mayanka ta yi ɗakin ajiye nama don taimakawa mahauta da sauransu, amma yau tun ran da aka buɗe wannan aka je aka yanke wutan ne, yanzu ba fansha ne, an yanke wutan ne. Me yayi kama?
Ba mu ji.
An je an buɗe yan kifi nasu, ta kawo ne don ci gaba.
Amma ai ta kai da janareto, in an yanke wuta an hana su amfani da janareto ne ba.
Janareton nan nawa ake sai da gas, sannan kana tsammani wutan da janareto wanne fi sauƙi? Ai an yi kan don me sa za a yanke wuta?
To amma to ai wuta a iya cewa ba ta da alaka da gwamnatin jiha.
Don me sa za a yanke wuta? Ya ce kaji wani magana kuma da gwamnati ta sa a ranar Ladi aka fara sa kwalta, wanne ya yi muni? Ranar Ladi aka fara sa kwalta fa, kar ku manta.
Alhaji Hussaini, zargin da ake muku shine me yasa duk waɗannan ayyuka ba ku fara ba sai yanzu? Wataƙila za a ce wannan kuna yi don kamfe ne kawai kamar da zaɓe.
Madalla, me yasa da ba fara ɗaukan ma'aikata ba sai ƙarshen lokaci? Mu zargi muka yi. Za ka zo fa ka bari in gaya maka kuɗin da aka karɓa na COVID-19 nan wallahi sai an kawo shi. Bari in gaya maka, Duk abun da aka ba talaka cikin kuɗin shi ne.
Wani kuɗi?
Kuɗin da aka bayar na lokacin da ake masifan corona ɗin nan. Ka wani shaida bayan gwamna ya faɗa. Akwai shaidan da ya wuce haka? Ciyaman na wannan ɗan Adama ne.
COVID-19.
A ɗaya COVID-19, muna COVID-20 ne na ba talaka hakkinsu. Mun shiga 19, mun shiga 20 yanzu. Na ba talaka hakkinsu ne. Kuɗaɗen nan wanda yake shugabantan wannan abu ɗan Adamawa ne. Shine ba sakataren gwamnatin tarayya. Kuma duk kuɗin da ya shiga ya fita ya san da shi. Ba siyasantarwa ba, ai mun kawo kana na gurin. An nemi official na Adamawa United coach ya zo ya karɓi mota, babu. Su suka faɗa cewa an hana su zuwa su karɓa motan Adamawa United da kuma Adamawa Queens.
Su 'yan adawa ko kuma mutanen da suke gwamnati sun yi mamakin yadda aka fito rana tsaka ana raba ƙungiyoyin mota a maimakon al'umma suna cikin halin ni'yasu, wato hannu baka hannu ƙwarya.
Eh, to baka sani ba ai. Hajiya ta yi ƙoƙari da ta fitar lokacin da take ba da firiji, keken ɗinki, a mota, a wannan firiji, keken ɗinki, a abunan injin markaɗe, ko ba ka ba, kuɗaɗen da take bayar, keke napep take bayarwa, duk lokacin bai kai gwamnati ta yi magana ba. Sannan yanzu da take bayarwa wannan fa ta bayar ne don ƙungiyoyi su yi amfani gurin taimakawa kansu, gurin isar da saƙonni. Wa majami'u da aka bayar su yi amfani da shi gurin aikin Allah. Wa masallatai wannan wa malaman da aka bayar su isar da saƙon Allah ne. Saboda hakan nan ba wai ana ai wanda ya riƙe kuɗin mu lokacin yunwa shi ne yake fitar da kuɗin a yanzu.
Zai wuya ku kauda tunanin mutane Hajja tana campaign a ƙasa.
Ba za mu iya kauda. Tsaya mana. Ba tsaya mana, ba campaign ba ne, ba kawo kuɗi ba ne, kusan naira miliyan dubu nawa ka kawo, nawa ka bayar? Miliyan Ba zargi muke ba.
Wannan zargi kuke yi, wa ya gaya muku? Kana gwamnati ne, ba ka gwamnati.
Kana magana nan a kai ni ƙara to.
Ha to ka kawo takardu.
Wani takarda da aka wani aka tama Yaya Bello ya zo ya ce an ba da naira miliyan 1,100, ya ce shi ba zai karɓa ba.
Ya ce ai ba zai amfani
Ya ce ba zai karɓa ba, ba za a ba talakan shi ba, ya ce shi bai yadda ba. An ba da ƙungiyar sa kai sun ba wannan majalisa World Bank sun ba da naira miliyan 1,000. Dama suka ba da miliyan 1,100, gwamnatin tarayya ta ba da naira miliyan dubu dubu, sannan kuma an yanke kuɗaɗen local gamma, bankuna sun bayar, kamfanoni sun bayar, kai uwa uba akwai Abdul Samad wanda ya nemi ɓangaren a sayar mishi, ya ba da naira miliyan 200 da mota guda uku. To ya kawo cin hanci don a ɗaya da ya kawo naira ya kawo naira miliyan 200, aka bawa? Wa aka bawa?
Ga ambulance nashi nan ya
Ambulance aka ina kuɗin yake? Ina kuɗin yake?
Shi ya gaya muku ya ba da kuɗi?
Ai a faɗa kai an fitar kuma an faɗa sannan ka Daga gurin gwamnati an faɗe, ya faɗa ana magana an karɓi kuɗi, kana wani magana boyayyen abu ne?
Daga gun gwamnati?
Ba boyayyen abu ba ne.
Kuka duba a wannan lokaci fa an fito an ba ƙungiyar masu yan keke na Maƙudan
Naira miliyan nawa? Miliyan nawa? Miliyan 20.
Kai da bakinka ka faɗi yadda aka sarrafa kuɗin.
Miliyan ɗaya ɗaya kai an bawa, an ɗaya an bawa yan keke napep miliyan 20, kan miliyan 10, Muslim Council miliyan 10, ina saura yake? Wani adalci?
Ba ma ka ganin irin wuraren da aka ware, aka gyaggyara, aka ƙawata su da kayayyakin aiki domin kula da
Wani fili aka ƙawata? Ina ne aka ƙawata? Faɗa mini wani asibiti. Asibitin jiha Allah isa talaka suke yi, don ya zama asibitin kuɗi. Wanda ta gyara asibitin nan kuma matan shugaban ƙasa ne ta ƙawata shi ya zama yadda yake a yanzu, ba wai gwamnatin jiha ba ne. Ta inda tsohon gwamna Armand Musa Hamman Nyako ya kawo abubuwan ayyuka da sauransu, saboda ana so a yi wani abun da bai dace ba, sai aka ce an kori shugaban da take gurin, bayan hada ya zama guda ɗaya Adamawa German Hospital.
Amma ba ka gani zargin da ake wa ita shugaban da wasu cin maƙudan kuɗaɗe da kuma wani abokin burminta a wannan asibiti da kike magana?
Da ita da wanda yake ciki wa ya fi cin kuɗi? Da wanda yake zaune har ma'aikata sun yi zanga-zanga nata an yi ne? Ma'aikata ne suka yi zanga-zanga a baki suka hana kowa shiga akan cewa ana musu zalunci, sun hana, bai faru ba ne?
Amma a matsayin ku na ƙungiyar da ke kare hakkin bil'adama, me yasa ba ku kai shi kotu ko kuma kun je kun tabbatar da
Wa za mu kai kotu? Ai mutanen asibitin su rubuto, muna fama kai har albashin da ake biya ina da shi a record. Albashin da ake biyan waɗanda aka ɗauko, hatta masu gadi ina da record da ake biyan su da yadda ake yanke musu kuɗaɗe.
Ya abun da ya sauka kenan a cikin shirin. A kasance da mu shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan tattaunawar. Yanzu kan a madadin Usaini Gambo Bello na Kura, ni Awwal Bubbo da na shirya na gabatar nake cewa a ci gaba da kasancewa da sauran shirye-shiryenmu.